A wata tattaunawa da aka yi da shi, ɗan wasan tsakiyar Manchester United, Casemiro, ya bayyana cewa yana son ya lashe kofuna a Manchester United, duk da ba abu ne mai sauƙi ba, ya san hakan. Musamman saboda yana magana game da gasar zakarun nahiyar Turai, wadda ita ce gasa mafi tsauri a duniya, kamar yadda ya bayyana. A wani dandalin faɗi ra'ayinka, tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona ya bayyana cewa, "Lokacin da na koma Barcelona, Real Madrid ita ce ƙungiya mafi kyau a gasar Sipaniya, amma lokacin da na bar ƙungiyar, yara daga sassan duniya da dama suna mafarkin su buga Barcelona wasa," in ji Ronaldinho Gaucho. A nan kuma, ɗan wasan bayan Arsenal William Saliba ya bayyana cewa yana son ya lashe duk abin da zai iya lashewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, inda ya ƙara da cewa kuma yana son ya mayar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kan gaba fiye da kowace ƙungiya a duniya. Saliba ya ƙara da cewa, "Ina son in lashe kofuna a nan Arsenal. Tun lokacin da magoya bayan ƙungiyar suka rera waƙa da sunana, koyaushe ina farin ciki. A lokacin da suke rera waƙa da sunana, ba zan iya yin murmushi a lokacin wasan ba, saboda dole ne na mai da hankali a cikin wasan. Amma tabbas ina son waƙar da suka rera tare da sunana," in ji William Saliba. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, Joan Laporta, ya ƙara samun ƙwarin gwiwa cewa ƙungiyar za ta iya shawo kan Lionel Messi ya koma filin wasa na Camp Nou bayan da ya bar ƙungiyar, kamar yadda jaridar 90 Min ta wallafa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiya tana son sake haɗa Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos da kuma Luka Modric a ƙungiyar bayan da suka fafata wasanni tare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a baya. Kuma mahukuntan ƙungiyar za su yi duk mai yiwuwa domin ganin hakan ta faru, in ji jaridar Marca. Wani rahoto ya bayyana cewa Manchester United da Erik ten Hag ana sa ran za su sake neman siyan ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma rahoton ya bayyana cewa Barcelona za ta sake kin amincewa da tayin siyar da ɗan wasan tsakiyar nata domin ganin ta ci gaba da riƙe shi a ƙungiyar, kamar yadda Fans Javi Miguel ya rawaito. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na tunanin yin tayin siyan ɗan wasan bayan Inter Milan Alessandro Bastoni a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda Fichajes ta bayyana. A wani labari mara daɗi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda sanarwar kulab ɗin ta bayyana, Ansu Fati ya ji rauni a gwiwarsa ta hagu a lokacin da ɗan wasan yake ɗaukar horo. Kuma labarin ya ƙara da cewa Ansu zai yi jinya kafin ya samu murmurewar dawowa ci gaba da wakiltar ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya. Wani labari ya bayyana cewa 'yan wasan Newcastle United za su samu alawus na fam miliyan 1 ga kowane ɗan wasa idan suka doke Manchester United a wasan ƙarshe na cin kofin Carabao Cup a ranar Lahadi. Ana ci gaba da kwasar garaɓasa mafi sauƙi da za ku iya kasuwancin sayar da data tare da siyan data a layukan wayar ku a kamfanin Abubakar Sa'ad Data. Manhajar sayar da data mai rahusa ga masu son su fara sana'ar sayar da data ko kuma su saya wa layukan wayar su. Datar da za ku samu a mafi sauƙin farashi ta jima ta yi ƙarko ba tare da expire ba. Za ku iya tuntuɓar kamfanin Abubakar Sa'ad Data a lambar WhatsApp kamar haka: 08080603955, ko kuma ku garzaya Play Store domin sauke application mai suna Abubakar Sa'ad Data.